Na auri saurayin aminiyata, yanzu ta dawo tana saduwa da shi. Story time. Lokacin da muke university, aminiyata tana da wani saurayinta, suna son junansu sosai. Sai dai ni kuma ban yi sa'an soyayya ba, domin duk saurayin da na fara soyayya da shi wata 3 na yi za mu rabu ba tare da wani dalili ba. Abun yana damuna amma ban damu ba. Aminiyana da ita da wannan saurayin nan nata suna son junansu sosai, yanda suke kula da junansu gaskiya abun yana burge ni. Ban taɓa jin kishi ko wani abu ba, ni dai ina harka na, sannan ni ma ina addu'an Allah ya kawo min nawa saurayin irin nata haka. Amma kuma lokacin 2020 da muka zo gama makaranta, ita da wannan saurayin nata suka samu matsala har ya kai ga rabuwansu. Ban ji daɗin abun ba, amma babu yanda zan yi. Haka ni da aminiyana bayan mun gama makaranta, mun gama bautan ƙasa, muka kama hanya muka je Legas domin neman aiki. Bayan tafiyan mu mun dace mun samu aikin, muka kama gida muna zama da ni da ita, koman mu muna yi tare. Sai dai bayan zaman mu da shekara ɗaya ne wannan saurayin nata da suka rabu ya zo ya yi min magana a Facebook. Wato ni da shi mun sake haɗuwa a Facebook kenan. Muna chatting muna komai, kuma na sanar da aminiyata akan cewa na haɗu da wani a Facebook. A Facebook ɗin nan ya nuna min da yana so na. Ban amince mishi ba, sai da na zo na faɗa wa wannan aminiyan tawa, ta ce babu damuwa, ita ta riga da ta cire shi a ranta, don haka na je na yi soyayya da shi. Muka fara soyayya, mun fara soyayya da shi, ina expecting wannan soyayyan namu ba zai kai ko ina ba, zai rabu da ni ne bayan wata 3 kamar yadda duk wani saurayin da na yi soyayya da shi duk wata 3 yake rabuwa da shi. Sai dai wannan ya zo da bambanci, domin wata 3 ya zo ya wuce bai rabu da ni ba. Muka ci gaba da soyayya har wata 8. Tunda wata 8 ya yi na san wannan insha Allahu mijina ne. Ai kuwa bayan mun cika shekara ɗaya muna soyayya, ya zo ya nuna min akan yana son ya aure ni. Na sake na sanarwa da aminiyata, ta ce da ni babu damuwa na je na aure shi. Kun ga ban yi komai ba sai da yardanta. An zo an yi bikina da tsohon saurayin nan nata tare da amincewanta. Bayan biki ne na koma Abuja inda mijina yake da zama kenan. Na yi kewanta a gaskiya a komawa na Abuja nan, sai dai bayan aurena da wata 6 a lokacin na samu ciki amma bai girma ba. Aminiyata ta sanar da ni akan cewa ai ta samu wani aiki a nan a garin Abuja, kuma babban kamfani ne. Da farin ciki sosai domin yanzu za mu dinga ganin juna akai-akai, ba kamar lokacin da tana garin Legas ni ina nan Abuja ba. Ta sanar da ni lokacin da za ta zo, sannan ta sanar da ni ta riga da ma ta samu gida. Dama ni na sa ran bayan ta zo ta zo ta sauka a gidana, amma ta nuna min ta riga da ta samu gida, don haka kar na damu. Ranar da za ta zo murna a cikina kamar me. Na tashi na yi mata abincin da ta fi so, sannan bayan ta iso ni da mijina muka je muka ɗauko ta a airport. Bayan mun ɗauko ta muka fara kai ta gidanta domin ta je ta ajiye kayan da ta zo da shi. Sannan muka wuce gidana domin ta ci abinci da juna, kun dai san an jima ba a haɗu ba. Bayan mun isa gidana muka zauna muka ci muka sha, na nuna mata bana son na sha wani abun da zai bugar da ni saboda dalilin cikin da yake jikina. Mun ci mun sha mun yi hira, amma kuma cikin hirar nan dai ban san ya aka yi bacci ya ɗauke ni ba. Sai tashi na yi da safe babu aminiyata, sannan babu mijina. Ga kuma tsananin ciwon kan da na tashi da shi. Na yi ƙoƙarin miƙewa, ai kuwa na ga jini na bin ƙafana. Ganin jinin nan hankalina ya tashi, na yi ƙoƙarin na kira mijina amma namban shi baya shiga. Namban aminiyar tawa ma baya shiga. Haka dai na samu dai na kai kaina asibiti. Bayan isa na asibiti ne likita ya gama duba ni aka ce da ni ai cikina ya zuba. Yanzu dai babu ciki. Na tambayi likita menene silan zuban ciki, domin lafiya lau nake, babu abin da ya same ni, sannan kuma ban ji wani ciwo ba. Ya ce da ni bai ga komai ba, kila dai irin dai gajiya ne da stress da sauransu. Ya kamata na samu na huta a asibiti. Na kira mijina, still namban shi wannan karon ya shiga, na sanar da shi ya zo asibiti da maza-maza an samu matsala. Bayan isowansa na nuna mishi ga abin da yake faruwa. Shi ma dai ya nuna bai ji daɗi ba. Amma ina ka je? Ya ce ai bayan da daddare bacci ya ɗauke ni ne ya ɗauki ƙawata domin ya kai ta gidanta. Bayan ya kai ta, hanyarsa ta dawowa tayan shi ta yi faci. Na ce da tayanka da ya faci wayan me ya samu wayanka? Ya nuna min ai gurin da tayansa ya yi faci babu network, da yake inda ta kama gidanta da gurin da mu muke akwai nisa. Na ce to shi kenan. Muka zauna muna jimamin zuban cikin nan. Can sai ga message ɗin aminiyana ya shigo wayana.
Ina jin daɗi ta tura min message, domin na yi ƙoƙarin na sanar da ita abin da yake samu nambanta bai shiga ba. Ina buɗe message ɗin nan, me zan gani a WhatsApp? Ita jina ne aihuwan uwarsa a gidanta yana saduwa da ita. Ta yi bidiyon komai da komai, sannan ta turo min da rubutun cewa ta ƙwace abin da dama nata ne tun da can. Wato mijina nata ne. Ai kuwa ban san lokacin da na sake suma ba. Bayan na sake farfaɗowa ne mijina ya fita waje. Duk na shiga jimami, na shiga tashin hankali, ban san ya zan yi ba. Ina tunanin yanzu kaina ya zo min da cewa kila ita ce ta yi silan zuban cikina, amma ban san wani mataki zan ɗauka ba tunda ba ni da evidence. Yanzu ina tunanin shin na kai ta ƙara police station ne ko kuma na ɗauki mataki a hannuna ko kuma na batta da Allah. Ban sanar da mijina komai ko ba, amma ku bani shawara ya zan ɓullo musu. Zan kasance a comment. To jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah ka riƙe opinion ɗinka. Allah ya sa mu dace, ya raba mu da mummunan ƙaddara, sannan ya raba mu da mugayen ƙawaye. Dama an ce makashinka yana tare da kai. Allah ya sa mu dace. Ai ke kin yi sake tun farko da kika san da cewa wannan saurayinta ne. Bai kamata ma har ki sake jiki da ita ta zo gidanki ba. In kun kai ta gidanta shikenan, ta yi zamanta a can. Amma bari mu ji me mutane za su faɗa miki. Allah ya sa mu dace. Kana da labari ko kana da labari, za ka iya min magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280 ko ka min magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina, link on my bio. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta, ba labari na ba ne, labarin mutane ne.